Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala afdal man sam wa qam wa tala alquran nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ‘Yan uwa masu girma, muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya rayar da mu muka ga wannan wata mai alfarma, wannan wata mai daraja, watan yin azumi, watan tsayuwa, watan sadaka, watan istighfari, watan yawaita salati ga Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, watan da Allah ya saukar da Alƙur'ani, watan karanta Alƙur'ani, wata da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya fi dare 1000. A dare ɗaya a cikinsa, Lailatul Qadr da aka saukar da Alƙur'ani, a cikin wannan watan ya fi dare 1000. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya watan Ramadan ya zamanto wato ainihin wata mai ɗimbin albarka. Duk wadda ya samu daman halattan wannan wata, to babu shakka zai samu abin da zai aikata na samun gafaran Allah Tabaraka wa ta'ala. To a cikin wannan watan, kamar yadda muka sani, kowannen mu ya sani cewa akwai Lailatul Qadri a wannan wata. Kuma Lailatul Qadri yana cikin ƙarshen wannan wata 10 na ƙarshe. Yadda hadisai sun nuna haka da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Wannan yasa aka fahimta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan wannan watan ya shigo, ibadunsa na ƙaruwa, yana yawan ibada fiye da kowane irin wata ƙarshen watanni 11. Shi yasa Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta rawaito, ta ce manzon Allah sassan ya kasance mai yawan ƙoƙari a watan Ramadan, wato gaba ɗayan watan. Sai kuma a cikin hadisin ta ce kuma yana da wani ƙoƙari na musamman a goman ƙarshe, wadda babu ƙoƙarin da ake samu a rayuwarsa kamar wannan na goman ƙarshen. Ko mun yi sa'a muna raye, wannan goman ƙarshen suna tafe, yau muna 16, saura kwana 4 a goman ƙarshe. Ya kamata a yi shiri na musamman a goman ƙarshe saboda alkhairan da ke cikinsa, saboda wannan daren da ke cikinsa. Annabi sallallahu bai ɓoye mana ba, ya bayyana mana a cikin hadisai da suka inganta. Hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce Annabi sassan ya ce ku nemi daren Lailatul Qadri, taharrau, ku ta nema, kar ku yi bacci, kar ku sake daren ya wuce ba ku amfana ba, ku yi ta neman Lailatul Qadri yadda ake neman duniya, a nemi Lailatul Qadri fiye da haka. Sai Annabi sallallahu ya ba mu haske, ya ce a nemi Lailatul Qadri a goman ƙarshe da daren da ke da mara a cikinsu, shine daren 21 da daren 23 da daren 25 da daren 27 da 29. Wayannan su ne mara a cikin ƙarshen dare na wannan wata. A cikin Lailatul Qadr yake. Ka ce kenan an takaita daren zuwa dare guda 5. Haka Annabi Muhammad salsan ya faɗi, bakin da bai taɓa ƙarya ba. Saboda haka albishirinmu da cewa wannan daren bai riga ya zo ba, kuma gashi muna raye, muna da lafiya. Saboda haka a yi wa wannan daren shiri na musamman domin a samu ibada da lada da Allah yake bayarwa. Domin Allah ta'ala shi ya faɗi da kansa, ya ce wannan daren ya fi wata 1000. Wata 1000 idan ka irga sai ka samu shekaru 80 da wani abu. Ma'anan wannan daren shine idan kai ibada a ciki, duk abin da kai za a baka ladan kayi ibada na wato shekara 80 da wani abu, ba tare da kayi sabo ba. Wa zai iya wannan idan ba annabawa ba? Kai shekara 80 kana ibada baka saba ba Allah ba. Idan kai sadaka a baka ladan haka, idan kai zikiri a baka ladan haka, in kai istighfari a baka ladan haka, idan ka tsayuwan dare a baka ladan haka, musamman tsayuwan dare, saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan ya ce a aikata alkhairai sai ya kuma kahu akan tsayuwan dare. Shi yasa Annabi sai ke tarewa masallaci a goman ƙarshe, sai ya bar duniya da abin da ke cikinta, hatta iyalansa na halal ya bar su ya dawo cikin masallaci. Shi an riga an gafarta masa. Saboda mu ɗauki darasi, ka batta duniyan gabaki ɗayanta na kwana 10, ka dawo masallaci, ka koma ga Allah, ka samu aljanna saboda irin falalan da Allah ya wa wannan al'umma. Mutum ya tare masallaci, idan bai samu haka ba, ya yawaita kasancewa da abubuwan da ake a masallaci na tarawi, na tahajjud, wanda alhamdulillah kasan mu Allah ya taimake mu ana ibada mai yawa a goman ƙarshe. Kar a barka a baya. Wannan daren Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya musu, da ta yi tambaya ta ce, ya Rasulullah, idan na dace da wannan daren me zan faɗi? Sai Annabi sun ce da ita, ki ce idan kin dace da daren, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Lafazi kaɗan mai daɗi mai sauƙi mara wahala. Saboda haka musulmai su haddace wannan addu'a, saboda idan sun yi sajjada, idan sun yi addu'a a dukkan daren ƙarshe na azumi, dare 10 na ƙarshe na azumi, su yawaita wannan addu'a ko ma dace da wannan dare. Idan Allah ya yafe mu mutum, Allah ba zai ce ya fasa ba. Allah ba ya canza alkawarinsa. Saka mu dage, duk wanda ke raye Allah ya mai alfarma, ya ba shi dama ne ya ƙara daraja da matsayi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala saboda wannan daren mai alfarma. Hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi cewa duk wanda ya tsayewan wannan daren na Lailatul Qadri, man qama Lailatul Qadri, duk wanda ya tsayewan daren Lailatul Qadri yana mai imani, yana mai neman lada wajen Allah, to Allah zai sa a gafarta masa dukkan zunubansa dare ɗaya kawai. Zaka mu dage muhimmatu ƙwarai da samun albarkatu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya ya bayar a wannan dare. Wanda zai iya itikafi yana da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafi. Shine ka kaurace wa gidaje, ka kaurace wa kasuwa, ka kaurace wa ofis, ka dawo masallaci ka zauna kai ibada na kwana 10. Wanda ba zai iya 10 ba, yayi abin da ya sauƙaƙa, ko kwana 1 ko kwana 2, duk yana cikin itikafi. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙa ya sa mu dace da wannan dare na Lailatul Qadri, kuma Allah ta'ala ya karɓi mana ibadunmu gabaki ɗaya, wanda suka riga mu kuma Allah ta'ala ya yafe musu. A duk.